Yawa, shi yasa na yana ta mamakin mutane, bidiyon da yake ta yawo daga jiya zuwa shekaran jiya ne ko yake ta yawo akan cewa wai sun zo sun yi bidiyon, sun yi comedy na annabi, wai sun rufe ma wani gaba da baya, wani jaki na wari, an rufe masa fuska, wai shine fitowa matsayin annabi yana yin magana a addinin yan Shi'a. To abin da mutane ba su gane ba shine su fa yan Shi'a da kake kallon su, addinin su daban, namu daban. Ya kamata ka san wannan. Annabin yan Shi'a ba annabin ka ba ne. Ya kamata mutane su san wannan. Shi yasa muke musu gargaɗi lokacin da ake faɗa da Iran, muke cewa faɗa da Iran, a lokacin da Iran ta samu nasara, mu ba za mu ce Allah ya ba wa Iran nasara kai tsaye ba, saboda ƙaramin azzalimi ne haɗu da babban azzalimi, dan dukkaninsu matsala ne wa addinin musulunci. Babu wanda ba zai ba wa musulunci ciwon kai ba da kake kallon su. Yawa, ba Yahude tsinanne ne. Kazalika kuma mene Shi'a, duk matsalolin da aka yi ta samu a musulunci da hannun Shi'a a ciki. Bari ka jin gaya maka tun daga farkon tarihi har yau. Yawa, to ƴan Shi'a kaga alolansu ba irin naka ba, masallacin ƴan Shi'a ba irin naka ba ne. Kaf garin nan kana da yanzu a sama ka bindiga da kai gwada masallacin ƴan Shi'a garin nan. Dan Shi'a bai masallaci sai ministry. Yawa, kaji kenan. Sallansa ba irin naka ba, alola ba irin naka yake yi ba. In ka ga yayi irin alolan ku, to ya gan ku ne a tare sai yi ta kiyaye irin naku. Amma alolan dan Shi'a ba irin naka ba ne, sallah ba irin naka ba ne, salatin sa ma ba irin naka ba ne. Komi nasu daban ne, komi nasu daban ne. Da shi yasa dan Shi'a ya fito ya maka comedy, yana neman yayi kaman cartoon din annabi, to tsinanne dama tuntuni annabin bai da daraja a wajensa. Dan da sun san darajan annabi, da ba za su zagi matan annabi ba. To amma maganar da muke shine, tun ranar yaushe bidiyon nan ya fara yawo, tun shekaran jiya zuwa jiya, ba wasu masu ƙaryan son annabi 'yan yawon maulidin nan, maƙaryata, maha'inta, maƙaryata masu ƙaryan son annabi, daga cikin su babu wani malamin da ya kafa mimbarin sa yi magana akan abin da 'yan Shi'a suke yi. Mu ne ba mu gani ba, in ma sun yi, ni da ban gani ba. Yawwa, to ka gani. To saboda haka wayannan aqidu da kake kallon su masifa ne a cikin al'umma. Wallahi ba wata aqida da zaka yi ka zauna lafiya in kai ba ahlus sunna ba ne. In ba kai ba ahlus sunna ba ne, kawai kana bata kanka lokaci ne. Shirme ne wannan, shirme ne kawai. Kai ta lalube ne a cikin duhu, ka mutu kuma ka je ka shiga wuta. Allah ya sawake. Yawa, saboda haka ya ƴan uwa, mu zama ahlus sunna, mu yi riko da sunnan manzon Allah, mu zauna akan qala Allahu qala Rasul, sai mu zauna lafiya. Allah ya datar da mu. An ji wannan? Saboda haka shubuhan jahilin malamai na jihar.
Yanzu kun ga dai yanayin yadda bid'a take da yanayin yadda ake kambama bid'a, haka ne ko ba haka ba? Sannan kun ga wannan abokina mai karyayen haƙori shi ma ya ƙara bayyana ko? To ina da saƙo gare shi. Kun ga ina nan cikin garin Bauchi. Su Malam Jamilu dai, malam kun fi ƙarfinsa. Su Malam Baffa Hotoro sun yi sun yi ya fito, ya ƙiya. To ni ina ce mishi ya fito. Ina nan cikin Bauchi, ya zo mu zauna, haka ne ko ba haka ba? Kar sai na tafi ya zo ya dame ku da baki. In ya dame ku da baki, ku ce ƙarya yake wallahi. Haka ne ko ba haka ba? Kun ga yanzu ina ciki. Haka ya je Ghana ya ce wai Anas ya fito. In ya tafi Anas bai fito ba, wallahi ƙarya yake. To ni yau na zo Bauchi. Mai karyayyen haƙori, Abul Fasadi, ka fito. Na ce ka fito. In kuma kuka ji bayan na tafi ya kafa kyamara yana wasu maganganu, yana zage-zage, ku ce masa bunsuru ne shi, ku ce masa akuya ne shi, saboda an neme shi ya fito ya ƙi ya fito. Haka ne ko ba haka ba? Yanzu bari ku gani, bari ku gani. Zai bari sai can an fito zai fito ya ce wani yaro da bai iya ko haɗa baki ba, kaza da kaza, ko kuma muridansa, yaransa sai su fito su ce yaron nan ai kaza da kaza. Bari ku gani, ku jira kaɗan za ku gani. To ita sunna, a sunna ce kawai bautan Allah da manzonsa kaɗai ake yi, haka ne ko ba haka ba? Bautan Allah kaɗai ake yi, subhanallah. Bautan Allah da bin manzon Allah ake yi, haka ne ko ba haka ba? Zaka ji wani ɗan bid'a na cewa an yi duniya dan manzon Allah. Ba a yi duniya dan manzon Allah ba. Duk wanda ya ce an yi duniya dan manzon Allah, ƙarya yake yi, haka ne ko ba haka ba? Duniya, Allah ya yi duniya ne dan a bauta masa.
Allah ya halice mu ne don mu bauta masa, ba kuma don mu je muna gajiyawa gaban wani ba. Haka ne ko ba haka ba? To shi yasa Allah ya bada labarin waɗanda suke gajiyawa gaban wani, waɗanda suke bin wasu ido rufe. Allah ya bada labarin su a alkiyama yadda za su yi wani abun kunya. Shehunnai da muridansu da masu bin su, wallahi ku ji abun da Allah ya ce a Alƙur'ani, ba ni na faɗa ba. Allah ya ce za su zo suna nadama, suna jin takaici. Allah ya ce yawma tuqallabu wujuhuhum fin nari yaquluna ya laitana ata'na Allah wa ata'na rasula. Ranan da ake jujjuya fiskokin muridai da shehunnansu a wuta, in ji Allah. Ranan da ake jujjuya shehunnai da alkibbobinsu, Allah ya ce ana jujjuya su kamar masa a cikin wuta, da su da muridansu. Yaquluna, muridai sai su ce ya laitana ata'na Allah wa ata'na rasula, ina ma da mun bi Allah mun bi manzonsa. Muridai sai su buɗi baki sai su ce wa qalu rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila.